Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Yi masa magana.
Sunana Ahmadu Ibrahim, Sardaunan matasan jihar Nasarawa State, 13 Local Government Youth. Insha Allah.
To ranka daɗe, ga sabon kwamishinan 'yan sanda na jihar Kogi ya yi tattaki ya kawo maka ziyara a fadarka. Me makasudin kawo wannan ziyara ta shi wannan sabon kwamishinan 'yan sanda na jihar Kogi?
Alhamdulillah, makasudin kawo wannan ziyara ta wannan sabon kwamishina, wata mutum ne ma'aikaci jajirtacce wanda ya yi ayyuka a waje da dama na abubuwa na ɗan sanda, wanda a duk lokacin da yake ayyukansa kuma yana ayyuka ne tare da matasa a duk inda yake aiki. Akwai abubuwa da muka yi da dama kuma muka ba shi shawarwari, kuma ya nema kuma aka yi, ya ga amfaninsa. Kuma daman mutum ne na matasa, kuma shi duk inda masoyansa suke yana ƙaunansu. A dalilin haka ne da ya samu wannan promotion ɗin, ya sake tabbatar mana, mu kuma muka nuna mar murna da farin ciki na samun wannan promotion na CP na zuwa Kogi State. Muka ce to za mu ɗan shirya ɗan ƙaramin walima da addu'o'i da za mu yi mar. Ya ce to lalle sai ya ziyarce mu, ya zo ya tabbatar da wannan abubuwa, kuma ya zo ya gani a idonsa. Da fatan alheri muke mar inda zai je nan ya je lafiya ya gama lafiya.
Ranka daɗe, a matsayinka na shugaban matasa na jihar Nasarawa, Nasarawa za mu iya cewa da Kogi kusan abu ɗaya ne. Wani alaƙa kake so ga matasa sun ƙulla tsakanin su da jami'an 'yan sanda?
Eh, kusan dalilin hakan ne ma shi CP ya zo nan. Don ba haka ya tabbatar mun cewa insha Allahu dan ma isa musamman zai gayyace ni don ya ga mun ƙulla kyakkyawan alaƙa da matasan can da youth inda za su tare shi da sauransu, don ya san kyakkyawan alaƙa da muke da youth a nan Nasarawa State, tunda mu maƙota ne kuma muna zaman lafiya, muna tafiya tare, duk abubuwan mu kusan tare muke da Kogi da Nasarawa da Makurdi da Plateau. Kusan duk don ka duba aƙida ɗaya ne, duk shawarwarinmu kusan abubuwa ɗaɗɗaya ne muke yi, don muna zuwa duka meeting na youth ma junayenmu. To kusan hakan ne ya kawo ziyara kuma muka ɗan tattauna a kai. In Allah da dan ya je ofis za mu ziyarce su, kuma za mu ga abin da za mu yi, mu ga cewa mun ƙara ba ma matasa ƙarfin gwiwa na kawo zaman lafiya, na ba da haɗin kai ma dukkan jami'an tsaro, kuma mu ga cewa matasa sun tsaya da ƙafansu a duk inda suke suna neman abin kansu, kur su shiga cikin irin hayaniya da ake jefa su wanda ba tare da sun sani ba, faɗa bala'i na wasu siyasance-siyasance, ko wani ya zo ya maida su 'yan shaye-shaye da wasu dai abubuwa dai da dama wanda muke tsintan kanmu. Matashi bai ya ganewa sai abin ya zo ya nisa, sai ka gane ashe akwai buƙatan wani ne hakan yake faruwa da wannan.
Su daina. To ranka daɗe, kusan za mu iya cewa matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Tunda Allah ya baka wannan matsayi na matasa, an ga ci gaba da kawo musamman a jihar Nasarawa. Wani jan hankali za ka yi ga matasa, musamman tunda ka taɓo harkar shaye-shaye? Ana ganin cewa yawanci matasa su suke tsunduma harkar shaye-shaye da abin da ya kama da haka. Wani jan hankali za ka yi ga matasa wanda za su haɗa ƙarfi da ƙarfe su ga sun samu alaƙa, kyakkyawar alaƙa da jami'an 'yan sanda a Najeriya?
A kullum ina nuna ma matasa shi shaye-shaye ba abu ba ne mai kyau. Dan na farko yana cutar da mutum, yana cutar da rayuwanka, yana cutar da lafiyanka, yana ƙasƙantar da kai. Ina nuna wa matasa illan waɗannan abubuwa tun ba yau ba, kullum yawanci dan ka dubi program nawa muna yi a kusan irin wannan maganganu ne muke jawo hankalinmu. To sometimes kuma matasan suna faɗawa masifa ne, wasu tsakani da Allah ba su sani ba, wasu kuma suna sane. Tunda wasu ba dukiyar suke sawa ba, wasu gayyata ne na biki, wasu gayyata ne na wani abu, wani ne kuma zai je wani ya samu ɗan kuɗinsa ya zo ya ɗan haɗa liyafa ya gayyato abokanaye a ɗan yi wannan shaye-shaye, wasu ma ba su ma san me aka haɗa ba su yi shi. To a kullum muna jan hankalin matasa su dinga kiyaye irin waɗannan abubuwa.
Dan ka je wajen taro ka san me za ka ci, me za ka sha, dan za ka yi aboki ka san wani irin aboki za ka abantaka da shi, wani irin mu'amala kuke yi da shi, ka gane shi waye shi. A koyaushe kiran da muke ma matasa kenan, kuma fatan mu matasa su mai da hankali akan wannan kiran da muke musu.
Amin zaki.
Kuma muna roƙon Allah ya yaye mana irin waɗannan masifa, dan masifa ne.
Kusan za mu iya cewa ranka abu na kusa da na ƙarshe, sarkin jihar Nasarawa kuna da kyakkyawar alaƙa da shi. Wanne wato irin godiya ko saƙo kake so ka aika masa da shi kuma kwamishina na jihar Nasarawa ɗin?
Alhamdulillahi, babanmu Justice Sidi Bage, chairman sarakuna na jihar Nasarawa State, mutum ne jajirtacce wanda a yanzu a Najeriya za mu iya ce ma kusan babu sarkin da ya kai shi a yanzu a Najeriya. Dan kana bibiyan duka program nasa za ka tabbatar da haka. Dan dalilin da ya sa mutum ne wanda ya tsaya a koyaushe akan gaskiyansa yake, ya za a yi a yi gaskiya kuma ya za a yi a zanna lafiya a koyaushe. Dan za ka bibiye shi yana cikin gwamnati yana ba su shawarwari na gari, yana cikin masarautansa yana ba ma masarauta ko ina shawarwari na gari, ba iya state nasa ya tsaya ba. Kuma a koyaushe yana ƙoƙarin ya ga ya faɗa masarautansa da alheri. A dalilin haka yake ta irin eban mu irin mu ga mu nan da dama ya ba mu sarautu don mu dinga wayar da kan mutane, mu jawo mutane jiki, mu gane meye amfanin wannan abun.
Kin fashi alheri.
To ranka daɗe, abu na ƙarshe, wanne kira za ka yi ga matasa wajen su ga sun ƙara ƙulla kyakkyawar alaƙa da 'yan sanda?
A koyaushe ina gaya ma matasa, ba 'yan sanda ba, dukkan jami'in tsaro da kake gani daga cikinmu yake fita, mu matasa. Don ba mu kyautata musu ba, ba inda abin zai ba mu sha'awa mu shige shi. Dole ne mu a matsayinmu na matasa, don fa kaga mutum a cikin jami'in tsaro to daga matashi ya taso har ya kai wannan matsayi, komin girmansa komin yarantansa. Da haka ina kira da matasa su gane cewa jami'an tsaro a Najeriya mutane ne kamar su, matasa ne kamar su, kuma ya kamata a duk inda suke a dinga ba su goyon baya da zaman lafiya. A duk inda ka ga jami'in tsaro ka tabbatar ka ba su goyon baya da zaman lafiya. Kuma a duk inda ka ga jami'an tsaro ka ba shi respect nasa, duk shawarin da zai baka ka ansa.
To alhamdulillah, ranka daɗe, magana na ƙarshe ita ce akwai wani abun da kai kwanan nan wanda ya ja hankalin duk wani mai faɗa a ji a jihar Nasarawa da ma babban birnin tarayyar Najeriya wato Abuja, inda 'yan okada suka fito suka kashe hanya suna ta ƙone-ƙone, kuma muka ga cocarindan jami'an tsaro da 'yan siyasa da ma wasu cikin sarakunanmu sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wurin dakatar da wannan al'amarin. Abin ya ci tura, amma zuwanka cikin minti 5 10 ka dakatar da wannan al'amari da yake faruwa. Ko me alaƙa ranka ya daɗe da 'yan okada?
Ba wani alaƙa, kawai al'amari ne wanda don ka tsaya za ka yi shi don Allah, Allah na kallon ka kuma Allah Ubangiji zai baka nasara a kai.
Amin zaki.
Mu ba mu san da wannan al'amari yana faruwa ba, amma a da yayin da Allah Ubangiji ya sanar da mu muka samu labari muka shigo cikin al'amarin, Allah Ubangiji ya sa kuma suka saurare mu kuma suka daraja mu, suka ga kiman mu, suka yi mana biyayya duk abin da muka nema a gare su kuma sun yi mana. Alhamdulillah, a cikin ɗan takaitaccen lokaci muka ba su shawarwari na gari wanda zai amfane su, kuma suka ga cewa lalle hakan shine nasara, kuma suka bi mu suka yarda da shawarwarinmu, har muka ba su waje da muka yi taro na musamman, muka je muka ɗauko dukkan wani jami'an tsaro da yake ƙarƙashin Karu Local Government, daga DSS zuwa Area Command zuwa Civil Defense zuwa sojoji, muka zo muka yi addressing nasu, muka nuna musu mahimmancin zaman lafiya. Dan abin ya taso irin haka dole sai an yi haƙuri, an bi a hankali, dan an ce da faɗa ne to ba za a taɓa samun cin nasarar abun ba. Kuma alhamdulillah sun fahimce mu 100%. A maganan da nake gaya ma a yanzu, yau Monday, insha Allah ƙarfe 4 ma muna da meeting a local government da chairman da dukkan wani jami'in tsaro don mu ga menene za mu kawo musu mafita ma 'yan Okada don a matsayin wannan biyayyan da suka yi mana, mu ga kuma yaya za mu ci gaba da tarayya da su, su ci gaba da biyayya, su daina ɗaukan doka a hannu, su daina yin wasu abubuwan da suke yi da sauransu. Tunda har Allah ya sa mu yi musu wannan magana sun ji, alhamdulillahi, sun wannan bayani ya faranta wa gwamnati rai a inda suka saurare mu, suka karɓi shawarwarinmu. Duba da haka shi yasa gwamnati suka ce mu leƙa mu duba sako-sako mu ga ma to ma meye damuwansu. Kuma alhamdulillahi yanzu haka mun ɗan samu kaɗan daga cikin damuwoyinsu wanda za mu je mu zanna mu gaya wa ciyaman, kuma insha Allahu za a duba abin da ya dace a yi. Amma a koyaushe muna kiransu su gane cewa fa duk abin da gwamnati ta kawo su gane abu ne mai amfani. Muna gaya musu su 'yan Okada, ba abin da gwamnati za ta taɓa kawowa ba mai amfani ba. Kuma shi rayuwa da kake gani ba a zama karabiti ba shugaba. Don haka duk abin da union nasu suka kawo musu su gane cewa abu ne mai amfani, ba abu ba ne mara amfani. Kuma muna kira su zama masu kasancewa masu biyayya ma shugabanninsu, ma union nasu, ma biyayya da dukkan jami'an tsaro da suke ƙarƙashin Karu Local Government, jihar Nasarawa State ma gabaki ɗaya, tunda duka 13 local government youth a ƙarƙashin mu suke. To duk muna ba su shawara a duk inda suka tsinci kansu a irin wannan hali su zama masu haƙuri, su zama masu biyayya, su zama masu bin gwamnati sau da ƙafa dukkan bukatunsu. Don akwai bin gwamnati sau da ƙafa, gwamnati za ta saurare su, za a dinga dubawa ana ɗan yi musu bukatunsu. Amma dan ya zama cewa suna ɗaukan doka a hannu, suna rashin kunya, ba sa samun wanda zai faɗa a ji, to ya ma za a san damuwansu balantana a yi musu. Wannan abin da suka yi mana, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode musu da suka saurare mu. Kuma insha Allah muna nan ba dare ba rana za mu ci gaba da ganin cewa mun wayar musu kai nan gaba hakan ba zai taɓa faruwa ba. Kuma sun yi mana alkawari ba za su sake ɗaukan doka a hannunsu ba insha Allah, dan dai za su samu shugabanci irin namu. Duk abin da ya faru za mu tara su, za mu wayar musu kai, za mu kuma ba su haƙuri. Mu kuma mun ɗauki nauyin haka, mun yi alkawari insha Allah Biiznillahi ta'ala.
Amin zaki.